Barka da zuwa tashin Al'ishara TV. Domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa.
Wai ƙungiya ce da ta fito, ana ce mata Biyama Sabiya Organization. Wato wata ƙungiya ce mai haɗari wanda wani mutum ne mazaunin Amerika, amma ɗan nan jihar Adamawa ne, a Hong yake. Ya zo ya kafa ta, sai galibi yake shigar da 'ya'ya musulmi a cikin ƙungiyan, kuma mata, mata su suka fi yawa. Amma ba don komai ba sai don ya lalata su. Idan kika shiga wannan ƙungiyan, to kin zama kamar matarsa, ko ku dubu nawa ne ba za ki aure ba. Amma duk wani buƙatunki in kika nema za a biya miki, yana tura musu kuɗi duk wani buƙatansu. Haka nan su ma mazan. So suna bi kuma local government, local government, suna nemo kwastomomi ko kuma members na wannan organization ɗin. To amma wannan mutumin ba musulmi ba ne, kuma ya kafa ta ne domin ya fidda 'ya'yan musulmi daga musulunci. A dinga cusa musu abubuwa wanda ba na musulunci ba, amma ta hanyar tallafa musu, ta hanyar ana abun nan, ana ba su kuɗi, ana turo musu wasu abubuwa wanda na shirka ne, wanda suka saba musulunci, suka saba addini da lalacewa da sauransu dai. Kuma duk yarinyar da ta shiga, 'yan mata ne, ya hana su aure, kuma suna iya tura musu abun nan, tsirecinsu, su nuna musu tsirecinsu, duk bukatunki za a iya biya miki. To na zauna da wasu members na wannan ƙungiya ɗin, da mata da maza, duk sun tabbatar mini da wannan. Sai na ce, to yanzu iyayensu sun sani? Suka ce a'a. To ya aka yi ana tura muku kuɗi kuma iyayenku ba za su gane ba? Sai ce a ai cewa ake irin abin nan, me ake ce musu ne, NGO, masu tallafi ne suke bada taimako. A haka ake ɗaukan abu. To gaskiya wannan abu yana da haɗari, muna son mu ja hankalin mutane ne akai. Lallai shiga irin wannan ƙungiyoyin yana da haɗari ƙwarai da gaske, kuma ba duk wanda ya ce zai tallafa maka ba ne ya zama masoyinka ba. Domin wannan ba komai ba, ana son a kau da mutane daga addinin musulunci ne. Ko mutumin nan ba musulmi ba ne, kuma ɗan jihar Adamawa ne, ɗan Hong ne, kuma mazaunin Amerika ne, amma yana da kuɗi, ko kuma kwangila ya ɗauka ne, wallahu alam, ba mu sani ba, wanda zai dinga ba wa yaran kuɗin ya hana su aure, kuma yara mata ne, ya dinga cusa musu wasu aƙidu da suka saba wa musulunci na kafurci, sannan kuma ya dinga tallafa musu da kuɗi. Saboda haka in mutum ya shiga yana da wuya ya iya fita saboda kuɗin da ake bashi, sai dai idan ya ji tsoron Allah. To daga cikin su akwai waɗanda dai sun fahimci ɓarna ne da sauransu, suna ƙoƙarin bari, akwai wanda kuma suna ciki gaskiya sun dulmuya, kuma abubuwan da suna da yawa wanda suka gaya mana. Muna fatan iyaye da farko su mai da hankali akan maganan ‘ya'yansu, idan sun ga suna kashe kuɗi su bincika ta ina suke samun waɗannan kuɗaɗe, da yara maza da mata. Kuma galibin shugabannin mata ne, shi mata ya fi so, saboda su ne masu raunin hankali wanda za a lalata su a lokaci guda. So sannan kuma su kansu matasa, kada son kuɗi ya je ya jefa su cikin wani abu daban, ka je ka yi asaran addininka. Saboda haka ku ji tsoron Allah, ku kiyaye irin waɗannan ƙungiyoyi da za a ce ana taimaka maka, amma kuma ana kwashe maka addininka da tauhidinka. Suna nan kuma ƙungiyar ci gaba take yi, tana da ɗaruruwan mutane wanda suke members a kowane local government, kuma akwai chairman, akwai kuma membobi, kuma ana ta ƙara samun membobin saboda kuɗin da ake bayarwa. Amma mutumin manufansa shine kau da su daga kan addinin su kuma ya lalata su. Kuma duk yarinyar da ta shiga kawai ta zama matarsa kawai, za ta dinga ɗaukan hoto tana nuna masa tsiraicinta, ina ta tura mata kuɗi, kuma ba za ta yi aure ba. Kuma abun mamaki, ana nan ana shiga saboda son duniya. So wannan abu haɗari ne ƙwarai da gaske, muka ga ya kamata mu yi bayani a kansa. Ka lura da ƙanwarka, ka lura da ‘yarka, ko da ‘yar babbanka ko ɗan wanka ko ‘yar wanka, ka tabbatar cewa ba sa cikin irin waɗannan abubuwa ɗin, domin abubuwa ne masu haɗari. Kuma za a dinga zuwa ana mitin a wani gari, daga wannan garin a je wani gari a mitin, duka kuma kuɗi ake kashewa, shi ke ɗaukar nauyin komai da komai. Kuma ɗan Hong ne nan, ba wai ɗan wani ɗan wata ƙasa ba ne, amma mazaunin dai Amerika. To Allah ta'ala ya kare mana imanin ‘ya'yanmu, ya kare mana imaninmu, kuma Ubangiji ta'ala ya tarwatsa wannan ƙungiyan. Allah ta'ala ya mana maganin irin masu wannan baƙarƙashiya na rusa tarbiyyar musulmi da kuma musulunci. Wanda suka nemi addu'o'i, Ubangiji ta'ala ya biya musu bukatunsu na alkhairi, kuma Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi. Na'am, sunan ƙungiyar Biyama Sabiya Organization, Biyama Sabiya Organization. Saboda haka shi wannan sunan ƙungiyar kenan, kuma wancan da na faɗa shine yake ɗaukar nauyin wato ainihin ƙungiyar. Allah ta'ala ya samu dace, Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Humul jahiluna qalu salama. Idan jahilai sun musu wauta, sai su ce ma jahilan salama, mu ba za mu muku wauta irin wautan da kuka mana ba, zaman lafiya muke nema. Ma'ana mu 'yan zaman lafiya ne. Wannan shine ɗabi'a ta musulunci. Duk inda musulmi aka san shi, ba san musulmi da tashi hankali ba. Wanda ita ce tsawon tarihin da bai goguwa game da addinin musulunci. Duk inda ka ga musulmi, to ba a san sa da tashin hankali ba. Idan jahilai wawaye sun masa wauta, to sai ce zaman lafiya muke nema, domin kuwa kai ne a sama. A duk lokacin da wani ya maka wauta, ka nuna mishi cewa kai ba dan wauta ba ne, to ya nuna cewa kai ne a sama, kuma ya nuna cewa kai ne babba mai hankali. An fahimta? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi yake cewa laysa shadid bil sur'a, innama shadidu allazi yamliku nafsahu inda al-ghadab, inji manzo Allah. Annabi ya ce ba mai ƙarfi ba ne wanda za a zo a yi ta karawa da shi yana kayar da mutane. Annabi ya ce mai ƙarfi a cikin ku shine wanda yake mallakar ransa a lokacin da ya fushi, ya iya control na zuciyarsa, ya mata linzami ta yadda ba zai iya haure abin da Allah baya so. Annabi ya ce shine mai ƙarfi, wanda zai iya mallakar zuciyarsa. Idan mutum ya maka wauta, to kar ka masa wauta, domin idan kai masa wauta, to an samu wawaye guda biyu kenan. An bayyanta? Idan wani ya zage ka, kai ma ka zage shi, to an samu wa masu zagi guda nawa? Guda biyu. Amma idan ya zage ka baka zage shi ba, masu zagi nawa aka samu? Ɗaya aka samu. Kun bayyanta? Ai kaman kare ne ya cije ka, kai ma ka cije shi, karnuka nawa aka samu? Eh, karnuka biyu aka samu, ko ba haka ba? Kare ya cije ka, cije shi, kaga karnuka biyu aka samu. Amma idan mutum ya yi maka wauta, sai ka bi shi da sannu sannu, ka nuna kai ka san me kake yi. Jama'a, kuma mai abin da kyau. Yanzu nan da yake cewa wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama, idan jahilai sun musu wauta, sai su ci aminci muke neman, zaman lafiya. Ɗaya daga cikin manyan malaman, ina ga ko tsakanin Imamu Shafi'i ko Imamu Ahmad, ana Imamu Ahmad ne. Wani jahili ya taɓa zuwa ya yi masa wauta, ya zazzage shi, sai shiru bai ba shi amsa ba. Sai almajiransa suka ce akramakallahu, sai suka fusata haka, suka yunkuro suka ce akramakallahu, mutumin ne ya zo zage ka kuma ya ƙyale shi? Sai Imamu Ahmad sai ya ce musu ina kuka baro wannan ayar da Allah ya ce wa ibadur rahmani allazi ne yamshuna alal ardi hauna wa idza khatabahumul jahiluna qalu me salama. Domin mun riƙe wannan aya, shi kuma ya riƙe wauta, to ne fi kyau? Kaga wannan ayar ta fi dacewa da mai hankali. Yau ai ba kowane irin wawa ake tankawa ba, ba kowane irin mai wauta ake bashi amsa ba. Domin akwai wani babban abin da zaka iya mishi na jin daɗi, shine in yayi maka wauta ka bashi amsa, to wannan iya kadai wannan ya samu jin daɗi. A iza nataqa safihu mala ya ce fala tajibhu wa khairun min ijabatihi sukut. Idan wawa yayi maka wauta, yayi magana ta wauta, aka ce kar ka amsa shi, domin mafi alherin amsar da zaka bashi shine kai shiru kawai. Jama'a, kun bayyana abin da kyau? To haka ake yi dan a ci galaba kan mutane. Ba kasafai ba ne mayar da martani yake zuwa da alkhairi. Akwai abubuwan da shirunka shi yake nuna cikar kamalarka. Jama'a, an bayyance abin da kyau? Yanzu ko zuwa kai wani ya zo kuna zaune, aka ya zo ya tsaya a setin kanka yana surfa maka a shari'a, sai aka ji kai shiru. Ko da kai ne baka da gaskiya, duk wanda ya zuwa za a ba mu rashin gaskiya mai zagin ko kuwa? Ko labari aka je baya sai a ce ai mun ga wani yana surfa ma wani zagi, kai amma wani bai kyauta ba. Kaga ya nuna cewa shi wanda ake surfa ma zagin da bai ansa ba, an ga kamalarsa da jikan hankalinsa. An bayyanta? Ko da ko shi ne bai da gaskiya, a baya shi ne mai wa? Shi ne mai gaskiya. Yanzu misali, ko a station ne, police station, a dokarsu Wanda ya fara kawo ƙara shine mai gaskiya. Eh? Ko baka san da haka ba? Yanzu kuna faɗa da wani, sai sauri ya tafi station ya je gaya ma 'yan sanda, ko da shi ya zalunce ka, amma tun da ya fara riga ka tafiya, to yanzu kai ne mai laifi. Sai da kuma hali, sai in an bincike, bincike ya kan bincike, a gano cewa ƙila shi ne mai laifi. Amma in ba a sa'a ba, da wahala a baka gaskiya, saboda shi ya fara bai biye maka ba. Da ka bige shi sai ya kiramawa, sai station. Kuma alhali shi ne bai da gaskiyan, bugun da ka masa na rashin gaskiyansa ne. Ina gaya muku wannan abin na yi witnessing na.